Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da wata tambaya da babban malamin Dr. Bashir Ali Umar ya amsa. Wata mata ta aika masa tana neman da a faɗakar da mutane game da wani littafi mai suna Queen Primer, wanda yake kunshe da saƙonni da sakamakonsu zai zama mummunan sakamako ga yaranmu masu tasowa, shine buɗe musu ido da abin da ya shafi auren jinsi. Kasancewar a cikin littafin an ambaci cewa bari mu aikata luwaɗi ko wani abu makamancin haka. Baya kwakwanta game da wannan littafi, ya kuma yi tsokaci game da manufar maƙiya addinin Musulunci na shigo da wannan littafi cikin makarantunmu na nursery domin gurɓata tunanin yara, domin a saba musu da wannan kalma ta gay, don idan sun girma kada su riƙa jin kyamatar abin. A wannan littafi da malam yake magana shine wannan. Wannan shine Queen Primer, kuma littafi ne da ni kaina mun taɓa case da littafin a baya. Ɗana Abdulrahman ya zo da littafin juzu'i na biyu, duk da ke wannan wanda da ɗaga a part 1 ne, saboda ban sami part 2 ɗin a hannunsa ba yanzu. Ya zo da littafin yake mun tambaya game da wajen. Ina karantawa sai na ruɗe. Na san dai kalmar gay ga abin da take nufi, tana nufin luwaɗi. Amma kuma gashi an kawo a cikin littafin 'yan nursery. Sai nake zaton cewa wataƙila tana ɗaukar wata ma'anar wacce ba wannan ba. Sai na je na ɗauko dictionary na kama bincike. To ƙarshe dai ban samu cikakkiyar amsa da take kore wacce mummunar ma'ana ɗin ba. Sai yanzu da na ji Dr. Bashir Ali Umar ya ainihin yi magana a kai, sai na tuno da waccan kadiya ɗin. Hakan ce ta sa na nemi littafin, ban same shi ba a yanzu, sai shi juz'i na ɗayan na samu. Ba shakka wannan musiba ce babba. A Dr. Bashir Ali Umar ya faɗakar, ya wa'azantar da al'umma, musamman hukuma, game da irin waɗannan littattafai da ake wallafawa, waɗanda suke ƙoƙarin su kawo sabuwar duniya wacce ba tsangwama. Suna so su samar da wani new generation waɗanda sun jahilci addini, sun jahilci halal da haram, waɗanda za su riƙa aikata zallar maguzanci, waɗanda babu abin da suka sani sai saɓon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine dalilin da yasa ake cuso mana irin waɗannan littattafai. Ba ta ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da wannan jawabi na malam. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Akwai, na'am, wata baiwar Allah ɗazu ta turo a wata masifa da take faruwa a makarantu. Akwai wani littafi da ake koya ma 'yan nursery, marhala ta biyu ta nursery, a Royal Schools Series. Kun gan shi, Royal School Series, The Queen Primer. The Queen Primer suna yi a makarantu ko? To wannan part 2 ɗinsa, kun ga abin da iyaye sai daga baya ba su farga ba yake cikin littafin. 'Yan ƙananan yara fa, 'yan shekara, 'yan nursery 2, 'yan shekara nawa kenan? 5 kenan? Shekara 4 ko 5. To ana koya musu rubutu ne. Kun ga a ciki, "Let us be gay, let us be gay," wato mu zamanto maza masu neman maza, shine ma'anar gay. Kalmar ake so a sa ma yara tun suna ƙanana, kada su kyamace ta, kada su kyamaci kalmar, don saboda in sun taso sun ce su gay ne, wato kada su ji wani kyama, kuma wanda ya zamanto ya ce shi gay ne, kada a kyamace shi. ‘Yan ƙananan yara, ‘yan shekara 4, ‘yan shekara 5. To wannan shine wa takthurul fitan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Queen Primer, The Queen Primer. To number 2 ɗin, The Queen Primer. The Queen Primer sunan littafin kenan. Kuma ba wai a wannan pejin ba ne kawai, wannan a peji na 5. A wani pejin ma sai aka ce, "I can run and play in the hay. May I go today? Do not say nay. Ben and Tom may jump in the hay. Is this the way? Yes, let us be gay." Shi ma aka sake maimaitawa. Wato so ake ne sai an sanya ma yara sun ji ba sa kyamatar wannan aiki na alfasha, kuma ba sa kyamatar mai yinsa.
Su kar su ji, kar su kyari kansu, kar su ji kan cewar su sun yi wani abu ba daidai ba, kuma kar wani ya gansu ya ga wanda yake wannan akan cewa yayi wani abu ba daidai ba. Ai so ake kowa da kowa ma ya zama haka. To wannan yana ɗaya daga cikin fitintunu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa takthurul fitan. Dama menene fitina? A jarabce ka da abin da zai raba ka da Allah, ya raba ka da addini. To idan aka jarrabi al'umma da cewar suna ganin alfasha ba komai bace, alfasha abin ai ado ne, alfasha ba za a yi inkarinta ba, to wannan ita ce ainihin musiba a cikin addini, musiba a cikin addini, abinda kuma zai janyo ma al'umma fushin Allah ta'ala kenan. Allah ya kiyashe mu. Na haka iyaye a sa ido. Yanzu duk littattafai da ake koya ma yara tun daga primary, a sa ido a duba abubuwan da suke faɗa. Kuma iyaye suna da haƙƙi idan ana koya ma 'ya'yansu wannan, su je su kai kuka a kan a makarantar. Balantana yawanci masu irin waɗannan littattafan makarantun kuɗi ne, makarantun kuɗi ne. Idan ba za a yi ba, mutane su cire 'ya'yansu daga irin waɗannan makarantun. Ga makarantu nan na kishin addini, 'yan uwan musulmi suna kafawa, sai a zo a kai su. Amma idan muka ƙyale wannan abin ya tafi, to abin da zai biyo baya a cikin al'ummarmu zai yawa. Dama kun san suna ta ƙoƙari su kai ƙuduri majalisa kan a ba su ‘yancin su yi abin da suke so, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, kuma a daina ƙyamatar su, a daina cewa abin da suke yi alfasha ne, a daina cewa suna saɓan Allah, a rinka ganin su a matsayin su ma sauran mutane ne masu ‘yancin su yi rayuwarsu kamar kowa. Wato a daina inkarin wannan munkarin, a daina inkarin wannan munkarin. To wannan shine ainihin babban musiba, yanda zai zamanto wato inkarin munkari shi kansa ya zama munkari kenan. Wato so ake a mayar da inkarin wannan munkarin ya zamanto munkari. To lallai mu tashi mu sa ido akan abin da 'ya'yanmu suke, abin da ake koya ma 'ya'yanmu a cikin makarantu. Kuma mu guji, mu tashi tsaye akan yayata wanda duk suke irin wannan abun, da kuma lallai mu nemi hukumar da take kula da makarantu kan cewa duk makarantun da mu kai musu, hukumar da ke kula da makarantun primary, a je a kai musu irin waɗannan littattafan don su sa ido, kuma haƙƙinsu ne. Idan ba su ba, sun ha'inci Allah, sun ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ha'inci al'ummar musulmi. Wata ran na je garin Birmingham a Ingila, gari ne da akwai musulmi da yawa. A lokacin nan a masallacin Juma'a sun tara signature daga masallata, signature mai yawa, za su kai rashin amincewarsu da cewar za a sanya abin da ya danganci irin wannan ilimin a cikin littattafan makarantun primary school. Suka ce ba su yadda ba. Biyu na mutane suka sa hannu akan wannan a ƙasar Ingila, dole aka janye. To ka ji ƙasa ta Ingila, ƙasa wadda take ta kafirai, musulmi sun tashi sun yi yaƙi don su tsare addininsu, amma mu da muke ƙasa ta musulmi ba za mu tashi mu tsare addininmu ba. Muna gani mu ƙyale 'ya'yanmu saboda ba mu damu ba, ba musamman ana yi ba. Da yawa ita wannan baiwar Allah da ta turo mu ta ce iyayen yara da ta yi musu magana suka ce san ba su sani ba, sai da suka ɗauki littafin tukuna sannan suka gani. Yanzu lalle a sa ido akan littattafan da ake koya ma yara, mutum ya bi shi feji feji, ya tabbatar babu wani abu wanda yake ya ci karo da tarbiyyar addini, wani abu wanda yake zai kawo gurɓatar imani da gurɓatar addini a wato zuriyar mu. In akwai wannan, to lallai akai ƙara, akai hukumar makaranta ƙara, akai ƙara ga hukumar makaranta su janye littafin. Sannan kuma masu rubutun littattafai su waɗanda ya kamata mu ma da laifinmu, mutanenmu ba su rubuta littattafai ba don su kai ga Subeb ko Ubeb ko Ubek ko wace ce wanda suke buga littattafai da ake kaiwa primary school din, su ba da dama a buga su. To mu ba mu rubuta littattafan ba. Firai da kuma wanda suke ma wato an ba su ‘yan kanzagi ne, an ba su kuɗaɗe. Kun tun da wannan abin LGBT ɗin nan, wato kuɗi suke da shi, maƙudan kuɗi.
Da ɗaurin gindi na gwamnatoci, musamman gwamnatin Amerika da abin nan da sauran ƙasashe da suke a ƙarfafa wannan, irin su Australia. Kuɗaɗe ne maƙudai da suke nuna kan cewar dole a taimaka ma wannan harka ke ƙarfi ta samu karɓuwa. Saboda haka za su ba da kuɗi ga marubuta su yi don su shigar da irin wannan guba, su shigar da irin wannan fitsara a cikin littattafan da za a je a buga, kuma su yi musu hanya a wajen gwamnati don gwamnati ta ba da kwangila a buga waɗannan littattafan, su samu kuɗin turawa, sannan kuma su samu kuɗin gwamnati, kuma su yaɗa guba a cikin al'ummar. Ya kamata a faɗaka, kuma samari waɗanda suke ƙoƙarin gwagwarmaya da nishaɗi wajen sa ido akan abubuwa su ci gaba da sa ido, kuma su yaɗa irin wannan munkari da inkarinsa a cikin kafofin wato sada zumunta don al'umma ta sani, don kuma wato wakilan al'umma a majalisun tarayya na wakilai da na dattijai sai abin da yake wajibi. Yana ɗaya daga cikin abin da wato taron malamai yayin da suka je wajen wakilai, sun je wajen mataimakin shugaban majalisa a Sanata Barau Jibrin, sun je wajen waɗansu daga cikin ma 'yan majalisar, duk sun janyo hankalinsu akan su buɗe idonsu su faɗaka da abin da ake ƙoƙari a yi na shigar da irin waɗannan ƙudure-ƙudure waɗanda yake za su yaƙi addininmu, su rusa wato tarbiyyarmu a cikin 'ya'yanmu. Domin yayin da ya zamanto kan cewa an raba 'ya'yanmu ƙanana da wato kunya da imani tun suna 'yan ƙanƙanana, ba su kai ma shekara 7 ba, to me al'ummarmu za ta zamanto? Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare wannan al'umma tamu, Allah ya tsare imaninmu, Allah ya tsare addininmu, Allah ya tsare mutuncinmu, Allah ya tsare wannan ƙasa tamu, Allah ya tsare zaman lafiyarmu. Allah muna roƙonka ka bamu lafiya da zaman lafiya. Allah ka sanya mana albarka a cikin wannan ruwa da muka samu. Allah ka sanya mana albarka a wannan ruwa da muka samu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Ce masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka wannan mata ta yi namijin ƙoƙari wajen ankarewa da ɓadar da take cikin wannan littafin da mugun abin da ake nufi da al'ummar musulmai. Wani ya tuno min da wani takaitaccen bidiyo da na ci karo da shi, dan uwa Aminu J Town Boy ya saka a shafin sa, inda wani mai faɗakarwa ya faɗakar da mutane game da yanayin dalilin da ya sa yawan littafan yara da ake rubuta a cartoon sukan yi musu zane mai kalar rainbow, wato kamar zanen bakan gizo. Haka zalika za mu ga wanda muke gani a talabijin duk kusan irin launin su kenan. To ya ce menene dalilin da yasa ake musu launin bakan gizo? Saboda ana so a ja hankalin yara su daina kyamatar dukkan wata alama ta auren jinsi. Saboda cibiyar auren jinsi ta duniya LGBTQ, alamar ta icon ɗinsu shine wato ku sanya launi mai bakan gizo. To shi suke yin waɗannan zane, suke ɗauka waɗannan cartoon su yi musu wannan launi. Kaga yaro idan ya saba da wannan launin, ko da ya girma kuma can gashi a cikin littafai ana ambatan irin waɗannan kalmomin, zai zaci wani abin arziki ne, ba zai kyamaci abin ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba shakka ɓanna ce mai girma, kuma ya kamata a ce hukuma ta tashi tsaye wajen yaƙi da abin. Bai kamata hukuma ta sawa abin ido haka ya tafi sakaka ba. Sai dai kullum nakan yi magana game da tsarin ƙasarmu ta Najeriya, ya sha bamban da tsarin wasu ƙasashen. Ina mamaki, akwai ƙasashen da population ɗin musulman ƙasar bai kai na musulman Najeriya yawa ba, amma kuma suna iya canja tunanin gwamnati wajen kawar da dukkan wani abu da yake a gensan ɗin addininsu. Amma mu a ƙasarmu ba haka ba ne ba. Abin mamaki, mu ne majority, amma kuma ta fuskar doka da ƙa'idoji da ake shimfiɗawa 'yan ƙasa, kusan Kiristoci sun fi mu fawa. Duk abin da yake cin karo da addininsu suna iya yaƙi da abin su nasara, amma mu muna ji muna gani sai dai mu ƙyale. Daga ina ɓaraka take? Ba shakka ɓaraka daga shugabanninmu ne. Shugabanninmu na siyasa da yawa sun jahilci addininsu. Da yawa wasu daga cikinsu 'yan daɗi arna ne, suna so su yi abin da za su burge maƙiya addinin Allah. Shi yasa irin waɗannan abubuwan na ɓanna idan sun shigo cikinmu sai kaga suna ta yawo a rasa wanda zai yi magana. Haka zalika malamanmu na addini 'yan tsirari ne kaɗai ke iya ankarewa da irin waɗannan matsalolin kuma su faɗakar da al'umma. Haka zalika makusantan mahukunta, kama da kan yaransu 'yan siyasa da kuma wasu daga cikin malaman addini, ana zargin cewa da yawa daga cikin su ma bukatun talaka bai dame su ba. Galibi sun ba su shawarwari cikin abin da za a biya musu nasu bukatun ko kuma abin da zai wa waɗannan shugabanni daɗi. Shi sa irin waɗannan barakokin za su yi ta yawo a cikin mu, ka rasa waye mai kwaɓa. Da haka tunda wannan ƙadiyya yanzu an fito da ita, aiki ya rage na manyan mu na Najeriya su tashi su yaƙi da wannan ɓannar da ake so a dasa a cikin al'ummar musulmai. Domin ba zai yiwu muna can muna ta ɓauta mun biya kuɗin makaranta ba, Ana kuma karantawa 'ya'yanmu littattafan da suke kunshe da koya musu abin da zai zo ya jefa su cikin halakar da rayuwarsa ta duniya za ta lalace, rayuwarsa ta lahira za ta lalace. Allah muke roƙo da ya kawo da ƙarshen waɗannan fitintunu, ya ba mu ikon gyarawa. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.